Ku tafa mishi. Yanzu fi sabilillahi ku ga irin wa'innan abubuwa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wasu kaman ba su da zuciya a cikin jikinsu, wasu kaman haka aka yi su kaman ƙarafuna, ba tunani.
Alhamdulillah.
Yaran nan ka ga yanda haba mace irin wannan wanda take son ci gaban 'ya'ya irin wannan ba ta samu namijin da zai taimake ta don ta cika ma burinta ba. Sannan kuma babu wani wanda ya tsaya mata wani ganin cewa ta shiga matsala, kun haɗa ta da mutum ta fita ta dawo, kuka ƙara haɗa ta da wannan mutumin, sannan kuma yanzu kuma an shiga matsala kuma ba wanda zai tsaya mata.
Kuma sai ɓatanci ake min, abin baƙin ciki ma wasu mata 'yan uwana mata, ko zuwa nan da na yi, wai da aka turo mutum aka ce zai hira da ni, wallahi irin gwagwarmayar da na fuskanta a cikin mu masu kaken ɗin nan. Wa ordinary ya bani kyautar miliyan 2.5. Wallahi tallahi irin baƙin ciki da irin takaicin da suka min sai Allah kaɗai ya sani. 'Yan uwana mata ma na fuskanci wulaƙanci ga wanda suka ci mutunci na, amma kuma ni da nake neman haƙƙina yanzu haka halin da nake ciki ba kai inda zan zauna ma ya fi ƙarfi na. Kullum rayuwa na a razane nake kullum da ni da yarana.
Kar fa ku manta shi ne mutumin da ya zo ya zauna a nan, ya zo da wani takurarren yaron shi da bai da tunani cewa ga ƙannin shi ga halin da suke ciki, ya zo yana faɗin wasu maganganu. Shi ne wanda aka zagaya da takarda nan wurin aka rasa wanda zai karanta takardan sai shi.
Eh,
Ma'ana me? Shi ya rubuta takardar.
amma da muka je Wuya Division ta ce wai ma'aikatan ku ba su da ilimin da za su gane rubutun ne, ita ta gane.
Ai bai ba shi, ina zuwa, bai ma ba shi kyakkyawan wayo da tunani, kuma bai shirya mai abubuwan da ya zo ya faɗi a nan ba. In ba haka ba, duk mutanen da suke zaune a nan wurin masu ilimi da suka girme ka suka fi ka shekaru, sai da na anshi takardar. Takardar da ake magana ta yarjejeniya da aka rubuta na gida, na karɓa na ba ma mutane a nan kaf wanda suke zaune a nan ranar ɗakin shirin mu a cike yake. Sannan bayan na ba ma wa'inda su ma'aikatanmu ne su karanta suka kasa karantawa, na karɓi takardar na miƙa ma wa'inda suka kawo ƙorafi wa'inda ba tare da mu suke ba.
Alhamdulillah, lillahi hasbunallahu.
Na tambaya wa ya iya karatu, aka fitar da mutum ɗaya, aka ba shi takardar ya kasa karantawa.
Allahumma ajirni fi musibati. Bi khair.
Sai shi aka dawo mai da takardar a ƙarshe karatu ɗaya mata. Shi ne yaron da ya zo ya zauna a nan aka tambaye shi wa'innan yaran da gaske ne abin da mahaifiyarsu ta faɗi ya faru. Da ya tashi gatsai ya kira sunan wacce take auren mahaifin shi, sunanta ya kira kai tsaye, ba ladabi ba biyayya. Sannan nan na zaunar da shi na tambaye shi mecece sana'arka, me ya ce mana? Ce mana yayi tasha yake aiki, shi ciyaman ne na tasha. Ka siya fili ka gina gida a wata nawa ko a shekara nawa? Ya ce da siyan filin da gina gidan gaba ɗaya an yi shi ne a wata ɗaya, wanda yake aiki a tasha. Sai dai ka gan mu ƙanana, amma kuma abin da za mu tambaye kan ba daga ƙaramin ƙwaƙwalwa yake fitowa ba. Sai da muka yi tunani kafin muka tambaye ka. Wa'innan yaran da gani in ka gansu kaga akwai yunwa a tattare da su. Kun ci abinci yau? Ka ci abinci?
Daga karyawan safe har yanzu ban sake ci.
Mutu ba.
Mahaifinsu na raye.
Yanzu idan suka zama wani abu kuma zai ce ‘ya'yan shi ne su bashi.
Baba, ka ce?
Nace yanzu idan sun girma, idan sun girma sun ka zama wani abu misali.
Ina zuwa baba. Bari mu kunna baba.
Idan sun girma sun ka zama wani abu, sun ka zama attajirai, zai ce ‘ya'yan shi ne su zo su bashi? Eh?
Baba ya ce idan suka girma suka zama attajirai lokacin zai iya fitowa ya ce 'ya'yan shi ne. Mummy Police. Kin ji dai alkawarin da babanmu Umar Shehu Bidda ya kira, wakilin Marafan Nufe ya kira yayi. Ke ɗauka abin nan a hankali.
To, na gode.
Kar ciwo ya kama ki, ki tuna da su.
To.
Saboda yanzu ke ne gatansu.
Allah ne gatan mu gaskiya, ni ne gatan su. Ni ne gatan su.
Daga Allah sai ke.
Haka ne.
To ki ɗauki abin a hankali. Ki ɗau abin a hankali.
To, alhamdulillah.
Lokacin da ta gama bayyana ƙorafinta, babanmu dama ya haɗa ta ne da Injiniya Magaji, ɗaya daga cikin babanninmu shi ma mutumin kirki wanda ba wanda bai san shi ba a garin Gombe gaba ɗaya, domin ya bincike ya gano menene gaskiyar lamarin abin da ke faruwa tsakanin ita da mijinta. Banda fa wannan tambayoyin da muka yi a nan, ku gane cewa aikin ba ɗan kaɗan ba ne, kuma aka yi binciken. Za mu kira shi a waya saboda mu ji nashi ɓangaren da kuma binciken da ya yi a waɗannan lokutan. Haba. A kawo mata ruwa, Mummy Police. Injiniya Magaji muke kira yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wuni sa?
A ina gajiya.
Ya aiki?
A dan hajji al'amura ƙoƙari.
Lafiya kalau sa, da ni da kai muna kai tsaye a shirinmu na Brekete Family Arewa.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Sai Allah Ubangiji ya kama mana ɗauki.
Amin.
San da ƙoƙari.
Na'am, akwai wani ƙorafi wanda wata baiwa Allah Fatimatu ta kawo daga Gombe, wanda ta kawo ƙorafi akan mijinta da kuma maganar gida wanda take zaune a ciki.
Na'am.
To, a lokacin da ta gama bayyana ƙorafinta, ka san babanmu ya kira a waya sannan ya ce zai haɗa ta da kai saboda ta koma.
Ƙwarai da gaske, an yi haka.
Ta koma ta je domin a yi bincike a gano mai gaskiya a bashi gaskiyar shi.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
To yau ta dawo kuma ta dawo da wasu bayanai marasa daɗi wanda yake nuna bayan zuwanta ma wani tsanan ne da tsangwama ya ƙara ƙaruwa a yanda ta ce, sannan kuma bayan ta shiga gidan ma sai a dinga durowa ta katanga ana ba ta tsoro ana cewa ta dage sai ta shiga gidan, to ta shiga za su haukatar da ita. Sannan ta nemo wata matar daban ta ce za ta zo ta sa wata domin ta zauna su biyu, ƙila abin zai dinga raguwan mata.
Subhanallah.
To yanzu haka maganar da muke da kai, ita kanta matar an tsorata ta ta fasa.
Na'am.
Saboda ka san kowa dai zaman lafiya yake nema, ba zai yi za ka shiga gurin da za ka zauna ka huta ba wani ya zo yana razana ka kuma ka yadda.
Subhanallah. Wannan gaskiya ne dan hajja.
Wannan shine ya sa muka kira ka a waya saboda mu ji lokacin da kai binciken me aka binciko.
Assalamu alaikum dan hajja.
Wa alaikum salam. Na'am.
Brekete Family Arewa da babanmu Ordinary Dr. Ordinary Ahmad, Allah Ubangiji ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah Ubangiji ya saka dukkan mataimakansa. Inda ana da gidan rediyo irin wannan a ƙasar nan, jajirtattu irin ku guda biyu, to duk damuwar Najeriya da ta kare, ba abin da za mu ce sai da Allah saka da alheri.
Na'am. Amin summa amin.
A wannan nauyi da ya bani kusan wata uku baya da suka shige.
Na'am.
Wannan baiwar Allah Hajiya Fatsuma ko kuma Fatsuma yar Gombe. To alal hakika mace ce jajirtacciya mai ƙoƙarin neman na kanta da ƙoƙari da sauransu, sai dai bata yi sa'a ba mijinta, ba zan so amfani da wani kalami ba, amma bai da tausayi, bai da kuma kusan tsoron Allah wajen taɓa hakkinta. Domacin kuɗaɗe da ta ce an saya mata fili a Gombe, tabbas ta riga ta ba da an siya, har ma aka jira gidajen filayen suka ƙara kuɗi suka ƙara daraja. Ya zo ya saida, bayan ya saida ya zo bai maida mata kuɗin ba, sai ya maida mata iya kuɗin da ta sai filin a wurin, sauran kuma ya ƙi bata. To bayan mun bincika wannan, ba ta da takardun da ke tsakaninsu akan ta bashi wannan kuɗin da dawon kuɗin da sauransu. Na mata faɗa sosai, me yasa zaki irin wannan abu muhimmin abu ba tare da rubuce-rubuce ba? Sai ta ce akwai wanta ɗan sanda Abubakar Dauda a nan Abuja, inspector ne yanzu. Shi mijin da kansa lokacin da auren nasu ya samu tangarɗa, tana neman lalle sai ya biya ta kuɗinta, sai aka buga Abubakar ɗin waya ya tambaya batun kuɗinta, ya amsa cewa eh, akwai wannan kuɗaɗen ta da yawa a wurinsa, amma yanzu bai da shi, zai maida mata a hankali. So bayan ya faɗi haka a lokacin ko sun yi rekodin, sai daga baya wani ya zo ya samu matsala. Na ce inda akwai wannan rekodin, wannan gidan rediyo mai albarka yana iya amfani da shi a hujja, amma tunda kun ce babu wannan, to Abubakar tunda jami'an 'yan sanda ne, mutum ne mai integrity ta faɗin Turawa, a Hausance mutum ne mai tun duk wanda aka ɗauka ɗan sanda an yarda da kimarsa da gaskiyarsa da shaidarsa, tunda har ya amsa haka, to ni da aka biyo bincike na yarda da shaidar da ya ba da. Na ci gaba da bincike, akwai Usman Umar, tsohon ma'aikacin kotu da na baiwa wannan abubuwa ya bi daga social welfare zuwa kotu na farko, kotu na biyu, kotuna na uku da sauransu. Dukkan bincike ya samo cewa tana da gaskiya, amma wajen wanda za su ba da shaidanta da sauransu, makwabtanta an haɗa ta da su, akwai faɗa tsakaninsu, ba sa shiri, so don haka ba za su iya ba da shaida na gaskiya a kanta ba. Amma ya fahimta ta ne duk abin da ta faɗi akwai gaskiya a ciki. Mijinta kuma ya tire ya ce a'a, gida nasa ne, kuma gidajen filayen da ya saya mata ya maida mata kuɗi. To duk abin da kawai zai iya warware wani abu sai a ba su rantsuwa da ƙur'ani a nawa shawaran. Amma wannan gida tana da babanmu, tana da Sheikh Duguri, tana da Auga Aminu da sauran jama'a, sai a haɗu haɗa kai don a kwatan mata da hakinta. Amma 100% tana da gaskiya akan wannan abubuwanta. Amma shaidu na ƙasa da za mu iya ɗauka a takarda a rubuce da za mu presenting yadda gidan yake amfani, wallahi a gaskiya babu. To ban sani ba, tsakanin miji da mata wani bin akwai makauniyar soyayya da za su yi abu kawai tsakaninsu ba tare da an rubuta ba. To wannan abin da ya kwashe ta kenan. Amma magana ta gaskiya, iya fahimtar mu mace ce mai ƙoƙarin nema ko mai gaskiya akan al'amari, amma mijinta gaskiya bai mata adalci ba. Iya fahimta ta kenan ni.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kan ka tafi za ka sake gabatar mana da kanka.
Yawa, a sunana Injiniya Magaji Muhammad Yaya Gombe. Ni dan Gombe ne amma mazaunin nan Abuja. Alal hakika na iya ƙoƙarin bincike na, amma shi kansa wanta da zai iya ba da shaida akan cewa mijin ya amsa masa da wannan kuɗin, ya ce a shirye yake, yanzu haka ma yana sauraron wannan program ɗin yanzu haka live.
Masha Allah, mun gode.
Amma ya ce in ma har kuna so ina iya ba da number wayansa a kira shi ya ba da shaida shi ma.
To abin da za a yi yanzu, ka turo mana da nambar shi, za mu kira shi kai tsaye yanzu insha Allah.
To yanzu nan zan turo maka akan WhatsApp kuwa insha Allah yanzu yanzu.
Ku tafa mishi da Allah.
Na gode ƙwarai, yawwa, Allah saka.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin ya rabbi, na gode ƙwarai.